Ta ce ba za a yi zaɓe a cibiyoyi 240 ba a jihohi 28 na Najeriya. Hukumar zaɓe ta Najeriya ta ce ba za a yi zaɓe a cibiyoyi 240 ba a jihohi 28 na ƙasar a lokacin zaɓe mai karatowa na ranar 25 ga watan Fabrairu da kuma 11 ga watan Maris. Shugaban hukumar INEC, Farfesa Muhammad Yakubu, ne ya bayyana haka a yau Litinin lokacin da yake ganawar da ya saba da shugabannin jam'iyyu 18 masu rijista a Abuja. Shugaban ya ce dalilin haka kuwa shine babu wani mai zaɓe da ya yi rijista a wannan cibiyoyi 240. Ya ce cibiyoyin da ba za a yi zaɓen ba su ne jihohin Zamfara, Kwara, Edo, Rivers da kuma Imo, wanda ta fi yawan su da 38. Farfesa ya ce bayan cibiyoyi 240 da ba za a yi zaɓen ba, duka sauran cibiyoyin kusan 176,606 faɗin ƙasar za a yi zaɓe. Hukumar ta kuma yi gargaɗin cewa ba za ta amince da yanayin jam'iyya ɗaya da za a tura wakilai fiye da ɗaya ba a cibiyar zaɓe don kada su haddasa ruɗani. Tana mai cewa duk wakilan da aka samu yana haka za a kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu.